Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmi. A yau ne muke rana ta 12 a cikin wannan wata na Shawwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 13 ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya. Da farko dai muna jajanta wa musulmai na duniya gabaki ɗaya a bisa abin da aka rawaito cewa wata baiwar Allah ta yi ɓatanci ko kuma ta yi suka ko kuma ta yi zagi ga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Lallai hakika abu ne wanda yake mai ɓata rai, abu ne wanda yake mai ban takaici matuƙa, abu ne wanda yake mai harzika zukata matuƙa a ce an taɓa fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Lallai hakika musulmai a duk inda suke ba su lamunce ba, kuma ba za su taɓa lamuncewa ba akan suka ko kuma ɓatanci ko kuma zagi kai tsaye ga Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Musulmi duk inda yake yana Allah wadarai, yana Allah alatsi ne akan duk wanda yake fitowa yake suka ko kuma ɓatanci ko yake zagi ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Babu wani saɓani tsakanin musulmai cewa duk wanda aka kama shi tsamo-tsamo ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama da hankalinsa kuma ba tirsasa shi aka yi ba, da hankalinsa ba hauka ba kuma ba tirsasa shi aka yi ba, to lallai hakika wannan bayan an tabbatar da cewa da gaske yayi zagi ko yayi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan wajibi ne a saukan masa da haddi na kisa. Abin da ya shafi wannan mutumi, idan ya kasance musulmi ne, to ko ta wani irin hali to sai an kashe shi. Ko ta wani irin hali, ko da ya tuba ko bai tuba ba, ko ya tuba, to za a kashe shi. Wannan shine hukuncin Allah a kansa. Idan ya kasance kuma kafiri ne, idan ya kasance wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama kafiri ne, to dama mazhaba ce ta kafirci, zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zagin addinin musulunci. To dama abinda ake tsammani kenan, arna suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna zagin addinin musulunci. Saboda haka idan wani arne, wani kafiri ya bayyana wannan aiki, wannan aika-aika ta zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama a bainar jama'a a cikin garin musulmi, to shi ma wajibi ne a saukan mai da wannan haddi. Amma idan ya kasance kafin a cafke shi ne sai ya je ya yi karatun tanatsu, ko kuma ya je ya yi nazari, ya gane cewa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabi ne mai daraja, ya gane cewa dama wasu maganganu ne, wasu zantuka ne wanda wasu maɓarnata suka gaya mai game da wannan annabin namu, sai shi kuma ya zage shi saboda jahilci. To sai ya zo da kanshi ya gane cewa fa lalle addinin musulunci shine addinin gaskiya. To a wannan lokaci idan ya tuba ya dawo musulunci, kafin shugaba a cafke shi, kafin a cafke shi a kai shi wajen shugaba, to lalle hakika wannan mutumi in ya tuba ya zama musulmi, to a dama musulunci yana share abin da ya gabace shi na saban Allah. Amma kuma a halin da ya riga ya shiga hannu, ya riga ya shiga hannu, to ba haddi baya sauka. Ka'ida haddi baya sauka in dai mutum ya riga ya shiga hannun hukuma. In dai shugaba ya riga ya cafke mutum, za a tsayar mishi da haddi, to wannan haddi baya sauka. Idan musulmi ne ya tuba, to wannan tuba tsakanin shi ne da Allah. In ma arne ne ya ce ya tuba ya musulunta, To ba a gane ba shin musuluntan nan tashi da yayi ko tuban da yayi, shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. To a wannan hali dole dai za a saukan masa da haddi a kansa. Idan mutum ya riga ya shiga hannu, to lallai hakika haddi baya faɗuwa. Haddi baya faɗuwa idan mutum ya shiga hannu, shugaba zai zartar masa da hukunci. Kenan idan muka fahimci wannan, dukkanin abin da ya shafi haddoji, sai da haddoji na bulala ne ko na gutsire hannun wanda ya yi sata ne, ko na kashe wanda ya yi ridda ne, ko na kashe wanda ya yi suka ga Allah ko suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suka ga addinin musulunci, a lalle hakika yana wuyan hukuma ne. Tsayar da haddoji irin wannan suna wuyan gwamnati ne. Idan shugaba ya saukar da wannan, to dama haƙƙinsa ne, mu ba mu da wata mashiga a kai. Amma idan shugaba bai isar ba, to dama shi ne Allah Maɗaukaki zai tambaya a ranar alkiyama. Abu na gaba, idan ya kasance wannan mutumi da ya yi suka ko ya yi zagi ga Annabi sallallahu alaihi sallama, idan ya kasance bawa ne, to sai ya kasance bawa ne, manufa akwai wani wanda yake mallakarsa, to yana akan wanda ke mallakansa, shi yana iya zartar masa da haddi. Amma in ya kasance ‘yantacce ne cikin gama gari, to lallai hakika musulmi ne ko arne ne, wannan hukuncin zartar da haddi a kansa yana akan shugaba ne. Wannan shine abin da malaman sunna suke tabbatarwa a game da wanda hukuncin wanda yayi zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yayi batanci ko yayi suka ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yana da kyau a duba wannan littafi, a yi nazari a cikinsa sosai. Littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya ƙara ɗaga daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya rushe kafirci da kafirai a duk inda suke. Kuma ba ma tare da ɗaukar doka a hannu, saboda wannan ya saba wa tafarki na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saba wa tafarki na malaman sunna. Nas'alullah al'afiyata wassalama, wala haula wala quwwata illa billah.